Yasa wani yana mutuwa yana tsakar sallah, wani yana mutuwa yana tsakar azumi, wani yana mutuwa yana tsakar dawafi. Ana tsakar ibada, Allah ba zai bari ka kare wadan kana bauta masa ba, ko kuma kana saban Allah a ce ka jira, ba a jira. Lokaci na yi, iza jaa ajaluha, idan ajali la yu'akhiru sa'atan wala yastaqdimun, ba za a yi maka jinkiri ko a ƙara maka ba, lokaci na yi za a ɗauki mutum. To wannan shine gida na biyu, shi kuma ya ƙare. Sai gida na uku shine kabari. Daga nan masoya za su taru, masu kukan mutuwar ka su yi, masu dariyar mutuwar ka su yi. Dama duk wanda ya mutu akwai wanda zai ji daɗin mutuwa sai ce yawwa ƙarar ma da ya mutu. Akwai kuma wanda zai baƙin ciki da mutuwar ka haye maka kuka, wani ya farin ciki da mutuwar ka haye dariya, ko ba yadda za ka yi, haka duniyar take, da masoya da maƙiya ake rayuwa a cikinta. Daga nan za a tattara ka masoya, a je a yi ma, a tabbatar da mutuwarka, a yi ma wanka, a sa ma likafani, a ɗauke ka a makara, a yi maka sallah, a kai ka kabari, a yi shi daidai tsawonka, daidai faɗinka, kai maka yawa, kai ma kaɗan. In ya yi kaɗan a ce a ɗan ƙara wajen kansa ya matse, wani ya ce a ɗan ƙara wajen ƙafarsa, wani ya ce gaban ne za a wajen cikin nan za a ɗan ƙara, a tabbatar ka shiga sukuf. Shikenan sai a mai da tukunya ko itace a rufe, sai a kawo ƙasa a ɗora, a ɗan yi tudu, a ɗan share. Shikenan wani ya ce Allah ya masa gafara, wani ya wuce. Shikenan fa komai naka kuma ya tafi kenan, ka shiga gida na uku. To wannan gidan gidan jira ne. Shi a cikin gidan nan ba a salati, ba a istighfari, ba a hailala, ba a sadaka, ba a kyauta. Duk wani abu da za ka yi na da'a ya ƙare, saboda an rufe fayil ɗinka. Sai wanda ka shuka a duniya na alheri ko na sharri shi zai ci gaba da binka. Haka mutum zai ta zama a kabari, wani shekara 10,000 zai a kabari, wani 5,000, wani 3,000, wani 4,000, ya dangana ga yaushe za a tashi alkiyama.